Mai tambayar yau ya ce ya ji wani malami ya karanta wannan aya wa Abdullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Sai ya ce wai idan Imam wato limami a cikin sallah ya jinkirta dagowa daga ruku'i ko sujada da nufin wani ya riski wannan ruku'in ko sujadar, to yayi shirka. Har kuma ya ce Qurtubi ne ya faɗa ka a cikin tafsirinsa. To amma kuma mun je mun duba cikin tafsirin Qurtubi ba mu ga hakan ba. To kaga wannan ta kuce tsakaninku da shi malamin, tunda ni ba Allah ya taimake ni ba ni ne na faɗa ba, kuma ni ba ni nake da wannan ra'ayin ba, hasali ma ni kishiyar wannan ra'ayin nake da shi. Suka ce baya da haka mun karanta a cikin littafin fiqh sunna cewa liman zai iya jinkirta ruku'i domin wani ya zo ya samu wannan raka'a da ake ciki, ko ya jinkirta sujada idan ya ji alamar mamu ya taho domin ya samu wannan sujada da ake ciki. Har kuma shi Sayyid Sabiq mai littafin ya kawo hadisi wanda ya ce Imam Muslim da Ibn Majah suka ruwaito shi. To ai magana ta riga ta kare idan an ce an ruwaito hadisi cikin Sahih Muslim. A taƙaice dai jinkiri da liman zai yi don wani ya riski sallah, wannan yayi muni matuƙa har a ce wannan idan liman ya haka yayi shirka. Wannan ganganci ne, ban tsammanin Imam Qurtubi zai faɗi wannan magana. Ya tabbata cikin hadisai masu ɗumbin yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce ya so da dama nikan shiga sallah da nufin in tsawaita ta, sai in ji kukan yaro, sai in gajarta ta, dan wato manzon Allah ce sai in fahimci a cikin mamu din mahaifiyar yaron na ciki, sai in yi maza in sakan masa mahaifiyarsa. To a nan manzon Allah ya gajarta sallah saboda wa? Saboda waccan mace da ɗanta yake mata kuka. To a nan gurin sai a ce manzo Allah ya yi shirka? Ka ga munin magana kenan. Ina ga dai akwai gaggawa cikin ɗaukan hukunci haka kai tsaye, mutum ya ce abu kaza shirka ne, abu kaza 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 ne, ba tare da ya tantance ba. Ba haka dai nasihar da muke wa ɗaliban ilimi, kafin mutum ya faɗi kowace magana ya tabbatar tana da muhalli cikin addinin musulunci, kar mutum ya gaggawar faɗin magana ba tare da ya tantance mata muhallinta ba.